العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya ka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana barka da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka don mu tattauna akan littafi da muka sa na risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda muke karanta ta a wannan tasha mai albarka, wanda muke karanta wa a wannan gidan TV mai albarka Wisal Hausa. Don haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, a darasin da ya wuce malam ya mana magana akan abin da ya shafi guri da kuma tufa da mutum zai yi sallah a cikinsu. Yake mana bayani kan cewa dole ne ta zamanto masu tsarki, amma ya hakaito mana saɓani kan cewa an samu saɓani wajibcin na farilla ne wanda idan mutum ya yi ba zai isar ba idan ba, wato ya hakaito mana saɓani a kan cewa idan mutum ya yi sallah da tufa mai najasa, wajibi ne ya mai da sallan ko ba wajibi ne ba? Shine saɓanin da ya hakaito mana. Mun yi bayanin abin da ya sawwaka a darasin da ya gabata. To kuma yanzu malam zai irgo mana gurare da aka hana yin sallah a cikinsu. Malam ya ce mana: wa yunha an salati fi ma'atinil ibil. Malam ya ce an hana yin sallah a gurin da raƙuma suke durƙusawa, gurin da raƙuma yake turke ne na raƙuma, ba a yin sallah a gurin. Hani ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa: la tusallu fi mabarikil ibil. Manzon Allah sallallahu da aka tambaye shi mutum zai iya sallah a gurin da raƙuma suke durƙusawa, manzon sallama yake kada ku yi sallah a gurin da raƙuma suke durƙusawa, saboda guri ne na shedan. Kun ga hani ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don haka bai halitta a yi sallah a wannan guri ba. Malam ya ce wa mahajjati tariq, sannan an yi hani akan yin sallah a tsakiyar hanya. Ba a su mutum ya zo tsakiyar hanya kawai ya kama yin sallah. Amma idan ya zamanto masallaci ya cika, babu wani guri sai tsakiyar hanya din, ma'ana sahu ya taho har tsakiyar hanya, to wannan baya daga cikin gurare da aka ce mutum ba zai yi sallah a gurin ba. Ma'ana baya daga cikin guraren da aka karhanta yin sallah a ciki. Dama an karhanta ne saboda tsammanin wato fitsarin raƙuma ko dabbobi, in ce alal umum dabbobin, kashin dabbobi da fitsarinsu da yake kan hanya. Kaga wannan guri ne na kazanta da bai kamata a yi wa Allah bauta a gurin ba, tare da cewa ba wai haramun ba ne, makaruhi ne da malamai suka bayyana. Wa zaharu baitullahi haram, hakanan bai halitta ba mutum ya yi sallah a saman ɗakin Ka'aba, domin an umarce mu mu fuskanci ginin Ka'aba ɗin. Don haka idan mutum ya yi sallah a samanta, to ina ya fuskanta? Don haka malamai suka ce idan mutum ya yi sallah a saman ɗakin Ka'aba, to sai ya maimaita sallar shi, don sallar shi bata yi ba. Wal hammami, hakanan malam ya ce an hana yin sallah a bayan gida, gurin da ake wanka, haifu la yuqanu minhu bi tahara, gurin da Ba a tabbatar da tsarkin gurin ba. Amma idan aka tabbatar da tsarkin gurin, to ya halitta a yi sallah. Domin abin da ya sa aka hana, saboda guri ne da ake yawaita samun najasa a gurin. Amma idan an tabbatar wani ɓangare a ciki babu wani wato najasa, ya halitta a yi sallah. Wal mazbalati, hakanan juji, bai halitta mutum ya yi sallah a juji ba. Juji da aka fi sani da bola ko kuma wato shara, inda ake zub da shara, waɗannan guraren ba a sallah, saboda su ma gurare ne da ake samun najasa a gurin. Wal majzarati, hakanan kwata, ba a yin sallah a inda ake yanka a kwata, saboda guri ne da jini ke zuba a gurin, da kashin dabbobi yana zuba a gurin. Saboda haka makaruhi ne a yi sallah a gurin, saboda tsammanin za a iya samun najasa a wannan guri. Wa maqbaratil mushrikin, malam yace da makabartan mushrikai, shi ma ba a yin sallah a ciki. Malam ya kayyade mana da cewa makabartan mushrikai, abinda ya zo shine kawai makabarta. Dalilin da kuma aka yasa aka hana yin sallah a makabarta, saboda galibi akan samu wasu daga cikin sashi na jikin mamata yana fitowa. Tare da cewa akwai saɓani na malamai, ɗan adam idan ya mutu najasa ne ko ba najasa ba? Zance mafi inganci cewa ba najasa ba ne. Sannan kuma manzon sallama ya yi hani akan taka wato kabarin musulmai, shi ma wannan yana nuni ga yin sallah a ciki zai yi mutum ya taka. Don haka malamai suka ce yin sallah a ciki makaruhi ne. Wannan kenan. Wa kana'isihim, malam yace hakanan bai halatta a yi sallah a coci ba, gurin da ake bautan wanda ba Allah ba, inda ake bautan gunki, bai halitta a yi sallah a wannan guri ba. Ba don komai ba, saboda waɗannan gumakan da suke ciki, arna suke bauta musu, suke kafircewa Allah, mutum ba a so ya je ya yi sallah a wannan guri. Sai zamanto sai su ga yana irin bauta ne irin nasu, kamar yana girmama waɗannan gumakan ne. Malamai suka ce wannan idan ya zamanto bisa ga zaɓin mutum, mutum kawai haka nan ya ga dama ya ce bari yau ya je coci ya sallah, shine aka hana, makaruhi ne. Amma idan mutum wani sababi na tsoro, misali wani abu yana faruwa a wani guri, mutum ya gudu ya je ya fake a cikin coci har lokacin sallah ya yi, to wannan ba makaruhi ne ba ya yi sallah, ya halitta ya yi sallah a ciki. Ɗaya daga cikin malaman mazhabar Malikiyya da ake kira Attata'i, daga cikin waɗanda suka yi sharhi ga Risala, kuma ya yi sharhi ga Muktasar na Sheikh Khalil rahimahullah, yake cewa zada ulama'una, malamanmu sun ƙara wasu gurare da ake wato karhanta yin sallah a ciki. Yake cewa daga cikinsu akwai albaitul ladhi fihi tasawir, ɗakin da akwai hotuna a ciki, an zagaye shi da hotuna, ko kuma akwai hotuna haka a bangon shi, ba a so, makaruhi ne mutum ya yi sallah a irin wannan gurin. Yake cewa wasalati ilan na'im, haka nan an karanta yin sallah ga wanda yake yin bacci. Mutum yana bacci ka zo gaban shi ka tada sallah ka fuskance shi, shi ma wannan makaruhi ne, saboda zai yi wani abu ya fito a jikin shi da mutum ba zai so wani ya ji ba. Don haka aka karhanta yin sallah ga wannan. Wa ila hilakin nas, haka nan an karanta yin sallah zuwa ga halkan mutane. Mutane suna zaune suna ta shan hiransu, mutum ya zo gabansu ya kama yin sallah, ma'ana wato ya fuskance su yana yin sallah, shi ma wannan makaruhi ne, kamar yadda Attata'i ya ambata cikin littafinsa. To wannan a taƙaice kenan. Amma guraren da malam ya irgo mana a wannan guraren, hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake wanda Ibn Majah ya rawaito, yake cewa naha anis salati fi sab'i mawatin, manzon Allah ya hana yin sallah a gurare ƙwaya bakwai. Na farko almajzara wal mazbala wal maqbara wal hammam wa qawari'u tariq wa ma'atin al-ibil wa fawqa dhahri baitillah. Waɗannan gurare ƙwaya bakwai.
To hadisin bai tabbata ba, a sanadin shi akwai rauni. Don haka ya zamanto malamai suke kafa hujja da cewa an hana ne saboda najasa. Najasa kuma ba a so dukkan mai yin sallah ya yi sallah a kanta, saboda dalilai da suka gabata da muka ambata a gurin, wato inda malam ya ambata mana tsarkin guri. To malam zai fara mana magana akan siffan tufan da mutum zai sa ya yi sallah. Wani tufa ne ya halitta mutum ya yi sallah a ciki? Wani tufa ne zai ishi mutum yin sallah, mace ko namiji? Yanzu malam zai fara mana magana akan wannan matsalan. Malam ya ce rahimahullah, wa aqallu ma yusalli fihi ar-rajulu min al-libasi thawbun satirun min dir'in aw rida wa dir'ul qamis. Malam ya ce mafi ƙarancin abin da yake isan mai sallah namiji, mafi ƙarancin abin da namiji zai yi sallah a ciki na tufa, malam ya ce saubun satir, shi mutum ya samu riga da za ta sitirce shi, min dir'in aurida, riga ya samu wacce take an ɗinka ta kamar da muke sakawa haka, ko kuma rida mayafi ne da zai nannaɗe jikin shi a ciki. Ya halitta mutum ya yi sallah a cikin riga ƙwaya ɗaya. Wa dir'u, mala ya abin da ake nufi da dir'u shine alƙamis, riga da ake take da wuya da hannu yadda dai muke sawa haka ake kira addira. Amma rida mayafi da mutum zai rufe jikin shi ya yi sallah, shi ma ya halitta mutum zai iya yin sallah haka, mafi karanci kenan. Wannan kuma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da tufa ƙwaya ɗaya. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Sannan a cikin Ƙur'ani Allah ya yi bayani kan cewa idan mutum zai yi sallah, Allah yake cewa ya ayyuhal, wato Allah yake cewa khudhu zinatakum inda kulli masjid. Malamai suka fassara wannan ayar da cewa mutane su sa tufa a lokacin da za su yi sallah, a gurin kowace sallah. Sai yake nuna cewa mutum ya rufe al'auran shi ya sa kaya ya yi sallah, wannan abu ne da ke wajibi. Malam ya ce rahimahullah, wa yukrahu an yusalliya bi thawbin laysa ala aktafihi minhu shay. Makruhi ne mutum ya yi sallah da tufa babu komai akan kafaɗar shi. Mutum ya misali a ce ya samu mayafi ya rufe daga ƙirjin shi zuwa ƙasa, sallar shi ta yi, amma makaruhi ne idan bai sa komai a kafaɗan shi ba. Fa in fa'ala, malam ya ce idan ya aikata haka, mutum ya yi sallah ba tare da ya rufe kafaɗun shi ba, lam yu'id, ba zai mayar da wannan sallan ba, saboda ai ya rufe gurin da yake wajibi ya rufe. Saboda al'auran namiji daga cibiya ne zuwa gwiwa, in dai mutum ya rufe guraren nan ya yi sallah, to sallar shi ta yi. Amma idan waɗannan guraren bai rufe su ba, to shine sallar shi ba ta yi ba. Malam ya ce wa aqallu ma yujzi'u al-mar'ata min al-libas fi as-salah ad-dir'u al-hasif as-sabiq. Wato mafi ƙarancin abin da yake isan mace na kaya a cikin sallah, malam ya ce shine ad-dir'ul hasif, a samu riga alhasifu mai kauri, as-sabiqu mai yalwa. Ba a son mace ta yi sallah a kayan da yake matse ta, ba a so wannan. Idan mace ta yi haka, kayan zai siffanta jikinta, bai halitta ta yi sallah a irin wannan kayan ba. Dole a samu kaya mai yalwa wanda zai rufe jikinta gaba ɗaya, sannan ya zamanto mai kauri, alhasif, ba mai shara-shara ba, wanda zai iya siffanta fatan jikin mutum. Idan mutum ya haka har yanzu kamar bai sitirce jikin shi ba ne. Don haka malam ya ce mana mafi ƙarancin abin da zai ishi mace yin sallah shine riga mai kauri, asabigu mai yalwa. Asabig ya zama tana da yalwa ta faɗi kuma yana da tsawo da zai rufe har kafa. Alladhi yasturu zuhura qadamaiha, wanda zai rufe digadigan kafanta, wato zahirin kafanta, zahirin Wato kafa, dole mace ta rufe shi. Wa khimarun tataqanna'u bihi, da kuma khimar, wato mayafin kai wanda za ta rufe gashinta da wuyanta da shi. Tun da riga za a sa ne zuwa wuya, to kuma sai a samu mayafi da zai rufe gashi da wuya, shine khimar. Tataqanna'u bihi, da za ta lulluɓu da shi. Wa tubashiru bi kaffaiha al-arda fi sujudi mithla ar-rajul. Malam ya ce za ta rungumi ƙasa da hannayenta yadda namiji yake rungumar ƙasa da hannaye kenan idan mutum zai yi sujjada. Wannan abin da malam ya faɗa mana ya tabbata cikin hadisi da Ummu Salama ta rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: atusalli almar'atu fi dir'in wa khimarin laysa alaiha izar? Mace ya halitta ta yi sallah cikin riga ƙwaya ɗaya da himari, babu zani tattare da ita? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: na'am, idza kana dir'u sabiqan. Eh, ya halitta ta yi idan rigar da ta sa yalwacecce ne, mai yalwa ne, yughatti zuhura qadamaiha, tsawon shi kuma ya kai ga zai rufe har zahirin kafanta, wato daga digen kafa kenan zai rufe wato zahirin shi. Don haka wannan hadisin Imam Malik ne ya rawaito shi a cikin Muwatta, kuma sanadin shi ingantacce ne. Shi ne malam yake mana bayana kan cewa mace dole ta samu mafi ƙarancin kayan da zai ishe ta yin sallah, shine riga ƙwaya ɗaya mai cikakken saƙa, ba mai shara-shara ba, mai tsawo wanda zai rufe mata har wato kafafunta, sai kuma himari, himar kenan, wanda zai rufe mata wuya da kuma gashi. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya yi bayani akan abin da ya shafi wato tufa da mutum zai yi sallah. Malam zai buɗe mana sabon shafi, sabon wani babi. Malam ya ce: babu sifatil wudu'i wa masnunihi wa mafrudihi wa dhikri listinja'i wal istijmar. Malam ya ce wani babi da zai mana bayani akan siffan alola, wa masnunihi, da sunnonin alola, wa mafrudihi, da farillan alola, wa dhikri listinja'i wal istijmar, da ambaton alistinja, kama ruwa da ruwa, tsarki da ruwa, wal istijmar, da tsarki da hoge, dutse kenan. Malam ya fara magana da farko akan siffan tsarki da ruwa. Malam ya ce rahimahullah: wa laysa listinja'u mimma yajibu an yusala bihi alwudu'u, la fi sunan alwudu'i wala fi fara'idihi. Malam ya ce wa laysa listinja'u mimma yajibu an yusala bihi alwudu. Yin tsarki, kama ruwa, ba abu ne da yake wajibi mutum ya haɗa shi da alola ba. Idan mutum zai yi alola, ba a ce in dai za ka yi alola to sai ka je ka kama ruwa. Wannan ba a faɗi haka ba. La fi sunanin wudu'i wala fi fara'idihi. Wannan abin baya cikin farillan alola, wannan abin baya cikin mustahab, wato sunnonin alola. Wa huwa min babi ijabi zawalin najasati bihi. Shi wannan abin yana fagen wajibcin kawar da najasa ne, yadda Allah ya yi bayani a cikin ƙur'ani kan cewa wa thiyabaka fatahhir. To shi ma wato abin da ya shafi jikin mutum idan ya yi fitsari ko ya yi bahaya, wanke wannan gurin yana babi ne na kawar da najasa, ba yana babi ne ba na wato alola ba. Au bil istijmari li'alla yusalli biha fi jasadihi. An ce mutum ya yi tsarki da ruwa ko ya yi tsarki da wato hoge wanda shine dutse yan ƙanana, don mutum kada ya yi sallah da wannan najasar a jikin shi. Wa yujzi'u fi'luhu bi ghairi niyya. Sannan malam ya ce aikata wannan ba tare da niyya ba ya halitta, mutum zai iya yin Wato zai iya kama ruwa ba tare da yayi niyya ba. Misali, mutum ya yi fitsari sai ruwan sama ya buge shi, ya wanke jikin shi gaba ɗaya, to shikenan, ba sai kuma in yi tashi alwala sai ya ji ya ƙara wani sabon yin tsarkin ba. Wa kadhalika ghaslu thawbin najis, haka nan hukuncin yake tufa mai najasa, shi ma idan najasa ta samu tufa, to ba a ce maka wajibi ne sai ka yi niyyan wankewa ba, ko da ba da saninka ba ko ba da sanka ba, kawai ruwa ya buge ka ya wanke najasar, shikenan, kawai abin da ake buƙata kenan. To yanzu malam zai fara mana magana akan abin da ya shafi yadda ake kama ruwa, don kun san musulunci ba abin da ya bari, har yadda za ka kama ruwa ya yi bayani yadda ya tabbata cikin hadisai. Malamin zai fara mana magana akan abin da ya shafi kama ruwa, don haka za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci insha Allah. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.